Barka ku da kasancewa tare da ni, masu bibiya tare saurari na muku fata alheri. Ni ne naku na yau da kullum, Media TV, nake muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari da za mu kawo muku a daidai wannan lokaci. Mun sami labarin cewa motocin Nijar da suka hita daga nan ƙasar Cote d'Ivoire suka tafi suka shiga Ghana, suka shiga ta Burkina, an sami wasu 'yan kusakurai, wasu matsaloli da suka gilmo. To lallai dai a daidai lokacin da muke samun labarai, manema labarai, kamar yadda kuke ji. Lallai ƙasar Burkina Faso da ƙasar Nijar, kowa dai ya san cewa a sanadiyar juyin mulki da sojoji suka yi, an sa an yi haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Burkina Faso. To sai dai haɗin gwiwar da aka yi tsakanin al'ummomi, mu talakawan jamhuriyar Nijar mu ga amfanin wannan haɗin gwiwa da an kai tsakanin Burkina Faso da Nijar ba. Ya kamata a ce motocin Nijar da suke fita a nan ƙasar Cote d'Ivoire sun shiga Burkina suna samun sauƙi. Mun sami labari cewa an samu wasu motoci da suka fita daga nan Nijar suka tafi ƙasar Burkina Faso za su Nijar. Lalle an zo inda ma'aikata na Benin, afuwa, na Burkina Faso sun zo suka ce an yi laissez-passer da ake yi akan kowaɗanne ƙasashe, ana yin wannan laissez-passer jika 15 a daidai wannan lokaci na juyin mulki. Lokacin baya kafin a yi juyin mulki, laissez-passer ana yin ta 500 ne, 2500 francs CFA ake yin ta. Lalle sun ce ba a duk mota za ta yi laissez-passer jika 35. Direbobi su zo su yi gardama, an ce musu dole dole haka nan ne za a yi wannan laissez-passer. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ku, mana sharing da liking. Kuma idan kasancewar ka ta farko ce shiga wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da kuke mana a kowane lokaci. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment da kuma ba mu shawarwari. Lalle wannan al'amari dai ya kuke kallon shi? Wacce hanya za a ɓullo mishi, ko kuma wani ci gaba kuke ganin za a samu? Lalle ƙasar Burkina Faso dai kowa ya san da cewa duka ɗan Nijar mai bi hanyar ƙasar Burkina Faso ya san da wannan lamaruka da 'yan Nijar suke samu a cikin ƙasar Burkina Faso. Tun lokacin da ake cikin zaman lahiya ma, idan kuka tafi ƙasar Burkina akwai baraji baraji da ake amsa jika biyu biyu, akwai wanda ake amsa jika jika. Kowa ya san da wannan. Baraji sun yi 20 waɗanda ake amsa wannan kuɗi cikin ƙasar Burkina Faso. To kun ga kenan ƙasar Burkina Faso da Nijar sun yi iyaka ne, amma babu wani alhurma da 'yan Nijar suke samu a ƙasar Burkina Faso. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna liking, ku muna liking, domin yin liking shine ke ba mu ƙarfin gwiwa wajen aika muku da saƙonni. Fata alheri zuwa gare ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To ni dai abin da nika iya ƙara muku dai bayani wanda dai shi ka zahiri, ba wani kwankwanto gare muna nan mun sa ido mu ga abin da Allah zai yi. Shekaran jiya lundi mota uku sun ka tashi daga nan. Guda wance ya kawo ta nan Yakasai Adamu. Na san ba mutum da ya san shi in bai mutum mai harkokin mota. Da mota ɗan Alhaji Zakari ta Gumere da Balasa da kowa sani nan. Maganar gidan kamar suna bisa hanya. Sun tashi da nan da wancan Kwame, shi ma ba mutum ya san shi ba. Wanda ɗan gane shi ya yi tarasan hanyoyin da aka bi. Yanzu bayanin gada muka musu da sun ka tashi ran lundi, sun ka bi da hanyar da suka bi ta Gumere wanda kowa sani. Sun ka kai har Takima, da Takima sun ka kai Bolga. Yau da sahen gama zuwa ƙarfe 10 zuwa 11 na yau Larabar ga 29, suna nan Faga. Dan da Bolga sai a yanka a yi Faga. Fagan nan ita ta iyaka Burkina. Ghana ita ko sunan wurinta suna ce mai Dakwala, wanda sun ka san hanyar. Sai ina sun ka ce ta su bi su gadda za a yi, tunda Bene ba a bi. Ƙarfe 10 zuwa 11 suna wurin nan ga yau. Nan sun ka ta zo har Balasa ma ya yi faɗa, dan in faɗa muku ni sai da ma ni kira wurin, ni ba shi hankuri, wanda ya san Balasa san zuciya gare. An kai wurin nan 'yan Ghana wurin sun ka ce motoci ba su shiga, duk ɗan Nijar sai ya ba da jikka 10 10, saboda wai Nijar ta hita sai da yawo. Immigration kin sun ka ce jikka 2, nan na Balasa ya yi faɗa ƙarfe 10 zuwa 11 na ranar yau. Ya ce sai sun kame takardar da gwamnatin Ghana ya aiko musu wurin ta ce Nijar ta hita sai dawo. An kai rikici wurin. Sai da mun kai kiran Isuhu da sauran waɗancan, an ka sasanta, an ka amshi 300 ga kowa. Yadda immigration ne ina ga su ko an ka ba su misalin jika jika.
Bayanin nake muku wanda ka faruwa ma yanzu. An ka shigo wurin 'yan Burkina nan kai tsaye na ga 'yan Burkina nan dabra faga. Su ko sun ka ce mota laissez-passer sai sun yi shi jika 35 5. Ya so shi faɗa wurin nan, sun ka ce dole haka na za yi, sai da an kai laissez-passer jika 35. Na an ba da misali, an ka ce Gane jika 20 kenta, Benin jika 10 na kenta, Togo jika 10 na kenta, Nijar jika, sun ka ce babu ruwansu, jika 35 za a biya. Sai da an ka biya su gwamen midi na yanzu, sai da an ka ba su jika 35 5 na laissez-passer Burkina. Sun ka ce kuma za su a restaurant ta motoci kuma sai an ba da jika 5 5. Duwankin su a resimancin sun ka ba su jika 5 5. La mairie, yan la mairie na nan wurin su ko an ce a ba su jika. Yannan kuma suna da wani service na phytosanitaire, su ku sun ka ce jika biyu biyu. Yannan ikon su polisan sun ka ce duk kowa a cikin mota sai ya ba da jika 3 ya shige, kuma ba pardon, sai da an ka ba su jika 3. Yanzu sun ɗaga sun tafi zuwa hanyar Waga. Mun suna ta aiko mana labari, muna a mu ga kaka hanyar take zuwan farko na. Eh, Allah sa an ga an yi lisai tana da sauƙi, sai mu yi muku bayani tana bi. In ba ta biyuwa kuma dole a to ai hankuri a ji abin da Allah zai. Amma ga yanzu dai, ga yanzu da har azhar kinga sun hita daga nan sun ɗauki hanya za suna Waga, ba su da shiga Waga ba, tunda in an ka kewayo na a komo Waga, da Waga za su bin wani gari na nan wani a ce masa akwai wata hanya can ta Jandaɓe ta. In an bi ta sun ka ce za su yi to a haccan su yi to Dori, ba sai sun biyo Kaya ba. Kun ji dai program kin da waɗanga mota uku da sun ka tashi daga nan gare mu bisa hanyar Esai. Mun fatan Allah ya sa abin shi to da sauƙi, shi zan hanyar tana yi, kun ga sai a samu. In kuma wanga zuwa an ga ba ta yi, to kowa sai shi mu kan shi kiyamun laili. Amma kuɗi daga wanda an ka amshi jika 70 gare sai 75 kuɗin mota. Tashin gada sun kai mota ga uku, duk wanda shiga ta amshi jika 70 70 gare, wasu ma jika 75. To amma yadda harkokin nan suka bi sanya sai da addu'a. To, salamu alaikum warahmatullah.
Zai taimaka matuƙa ga ɓangarorin guda biyu a fuskoki da suka shafi horo da kuma yaƙi da ta'addanci.
To, har yanzu a Nijar ɗin, jami'an tsaro sun cafke ɗaya daga cikin manyan 'yan bindigar da suka addabi jama'a, musamman cikin jihar Zamfara, wanda aka fi sani da suna Baleri. A jiya Talata ne runduna ta musamman da ake kira da Farautar Bushiya ta cafke Baleri da ɗimbin magoya bayansa a garin Tankama da ke yankin Gidan Rinji a jihar Maradi, dab da iyakar Najeriya da Nijar. Jami'an tsaro sun kai sumame ne a rigar Kowa Gwani bayan da suka samu bayanan sirri da ke cewa 'yan bindigar ɗauke da makamai sun.